Na Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah. Muna cikin fasali na 8 wanda mala ya kira da alamatu husnil khatima, wato alamomi da suke nuna kyakkyawar cikawa, mutuwar da idan mutum yayi za a ce wato ana kyautata masa zato, ana yi masa fatan alkhairi. Kamar yadda ya gabata, aƙida ce daga cikin manya-manyan aƙidu na musulunci cewa babu wanda ake yankewa wuta ko aljanna sai wanda aya da hadisi suka yanke masa. Babu wanda ake cewa ɗan wuta ko ɗan aljanna sai wanda Allah da manzansa suka ce yana wuta ko suka ce yana aljanna. Wannan aƙida ce tabbatacciya, da haka ba ma yin karambani, ba ma azarbaɓi. Duk yanda mutum ya kai ga bayyana ayyukan alkhairi, kuma duk yanda muke yi wa mutum fatan alkhairi, ba ma karambani mu yanke masa aljanna, ba ma cewa ɗan aljanna ne. Haka nan duk yanda mutum ya kai ga wato lalacewa da aikata ayyukan masha'a, wannan ba zai sa mu ce ɗan wuta ba ne matuƙar ya mutu da la ilaha illallah, matuƙar musulmi ne. Duk yanda ya aikata miyagun ayyuka da munanan ayyuka, wannan ba zai sa mu sallame shi mu ce ɗan wuta ba ne, ba za a yi haka ba. Sai dai mu ce narju lil muhsin wa nakhafu alal musi. Muna fatan alkhairi ga wanda ya kyautata, muna jin tsoro kuma ga wanda ya munana. Amma wuta da aljanna sai wanda Allah da manzansa suka faɗa sallallahu alaihi wasallam. To da haka ana magana ne kawai game da husnul khatima, wato menene zai sa a yi wa mutum fatan alkhairi, a kyautata masa zato. Yace as-sabi'a, abu na bakwai, al-mautu bida'il batni wa fihi hadithani. Mutuwa da ciwon ciki. Mutuwa da ciwon ciki, duk wanda ya zama ciwon ciki shine sanadiyar mutuwarsa, shi ma wannan shahidi ne. Ba shahidin yaƙi ba, shahidi ne wanda ake kyautatawa zato ya samu shahada, wato yayi mutuwa mai kyau, yayi kyakkyawar cikawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man mata fil batni fa huwa shahidun. Duk wanda ya mutu da ciwon ciki to yayi shahada. Rawahu Muslim wa ghayruhu wa taqaddama bi tamamihi fil khamisa. Ya gabata wannan hadisin da sauran abubuwan da hadisin ya kunsa. Yace na biyu, an Abdullah ibn Yasar, an karbo daga Abdullah ibn Yasar, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce kuntu jalisan, ya ce na kasance ina zaune, wa Sulaiman ibn Sard wa Khalid ibn Arfata, fa dhakaru anna rajulan tuwfiya mata bi batnihi, fa idha huma yashtahiyani an yakuna shuhada janazatihi, faqala ahaduhuma lil akhar alam yaqul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yaqtuluhu batnuhu falan yu'adhaba fi qabrihi, faqala al-akhar bala, wa fi riwayatin sadaqt. An karbo daga Abdullahi bin Yasar, Allah ya kara masa yadda, yana faɗin wasu sahabbai guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zaune tare da su. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa Sulaiman ibn Sard da kuma Khalid ibn Arfata. Yace yana zaune da su, fa zakaru anna rajulan tuwfiya, sai aka kawo labari aka ce wani mutum ya mutu. Tuwfiya mata bi batnihi, aka ce ciwon ciki ne ya kashe shi. Fa idza huma yashtahiyani an yakunu shuhada a janazatihi, sai ga su an yakuna shuhada a janazatihi, sai waɗannan sahabbai guda biyu suka tashi tsaye suna ƙoƙarin su tambaya ina ne za a yi masa sallah don su halarci jana'izarsa. Suna fatan, suna ƙoƙarin su halarci jana'izarsa. Faqala ahaduhuma lil akhar, sai ɗaya daga cikin su waɗannan sahabbai guda biyu ya ce alam yaqul rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yaqtuluhu batnuhu falan yu'adhaba fi qabri?
Yace ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ciwon ciki ya kashe ba a yi masa azabar kabari? Faqala al-akhar bala, sai ɗayan ya ce ƙwarai da gaske manzon Allah ya faɗi wannan magana. Sadaqta, kayi gaskiya. Akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidhi. Wannan hadisi yana cikin sunanin Nasa'i da sunan Tirmidhi, wa hassanahu wa Ibn Hibban fi sahih. Haka ne yana cikin sahihu Ibn Hibban. Yace as-samina wat-tasi'a al-maut bil gharaq wal hadam. Duk wanda ya mutu ta hanyar wato al-gharaq, wato ruwa ya ci, duk wanda ruwa ne sanadiyar mutuwarsa, ruwa ne ya ci shi, wal hadam, ko kuma haɗari, gini ne ya rushe a kansa. Malamai suna cewa har hatsarin mota shi ma zai shiga alhadam, ko wanda ya hatsarin mota shi ma daidai yake da wanda gini ya rushe ya faɗo kansa, duka alhadamu ne. To duk wanda ya mutu ruwa ya ci shi ko kuma gini ya rufta masa, to wannan ita ma shahada ce, kyakkyawar mutuwa ce wacce ake kyautatawa mutum zato. Yace li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ash-shuhada'u khamsatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shahidai guda biyar ne. Al-mat'un, wanda ya mutu lokacin annoba, wal mabtun, da wanda ya mutu da ciwon ciki, wal gharaq, da wanda ruwa ya ci, wa sahibul hadam, da wanda gini ya rusa ya rushe a kansa, wa shahidu fi sabilillah, sai wanda ya mutu a tafarkin Allah. Yace akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ahmad min hadisi Abi Huraira. Bukhari da Muslim da Abi Huraira da Tirmidhi suka fitar da shi. Yace al-ashira, a mutuwa ta goma wacce idan mutum ya yi ta ake kyautata masa zato, mautul mar'ati fi nifasiha bi sababi waladiha, mutuwar mace a lokacin haihuwa. Mutuwar mace lokacin da ta zo haihuwa, wannan haihuwa ta zama sanadiyar mutuwarta, ita ma wannan kyakkyawar cikawa ce. Li hadisi Ubada ibn Samit, saboda hadisin Ubada ibn Samit, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ada Abdullah ibn Rawaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je dubiyar marar lafiya, shine Abdullah ibn Rawaha. Faqala, sai ya ce, fama tahawwaza lahu an firashi. Faqala atadri man shuhada'a ummati? Qalu qatlul muslimi shahadatun. Qala inna shuhada'a ummati idhan laqalilun. Qatlul muslimi shahadatun, wat-ta'unu shahadatun, wal mar'atu yaqtuluha waladuha jam'a shahadatun, yajurruha waladuha bisararihi ila aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan ya je dubiyar wannan mara lafiya, ya ce man ta'udduna shuhada'a, suwa kuke gani sun yi shahada? Wacce irin mutuwa da wacce irin mutuwa kuke lasaftawa a matsayin shahada? Sai suka ce wanda aka kashe fi sabilillahi, wanda ya mutu a tafarkin Allah shine ya shahada. Sai ya ce idan shuhada'a ummati idan laqalil, don haka ne shahidan al'umma ta yan kaɗan ne kenan. A'a, ba iya shine yayi shahada ba. Sai ce qatlul muslimi shahadatu, musulmin da aka kashe shi yayi shahada. Wat ta'unu shahadatun, annoba, mutuwa lokacin annoba shahada ce. Sai ce wal mar'atu yaqtuluha waladuha, mace ta mutu lokacin haihuwa, ta mutu lokacin haihuwa, za ta haihu ta mutu, bata haihun ba, jam'a, ta mutu da ɗan a cikinta, shahadatun, to wannan ta yi shahada. Manzo Allah ya ce yajurruha waladuha bisararihi ila aljanna, ɗanta zai ja ta da cibiyar nan da take tsakaninta da abin da za ta haifa, zai ja ta da ita har cikin gidan aljanna. Yajurruha waladuha bisararihi ila aljanna, zai ja ta da wannan cibiyar har gidan aljanna. Akhrajahu Ahmad Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi wa Darimi da Darimi wa Tayalisi wa isnaduhu sahihun, isnadin sa ingantacce ne. To wacce kuma ta riga ta haihun fa, ita ba shahada bace? Ita ta yi shahada ko ba ta yi shahada ba? Tunda wannan hadisin yana cewa jama'a, wato wacce ta mutu da ɗan a cikinta, qatalaha waladuha. To har wacce ta haihun ita ma ta yi shahada, kamar yadda wasu hadisan suka nuna. Yace wa fil babi an Sufyan ibn Umayya inda Darimi wa Nasa'i wa Ahmad. Akwai irin wannan hadisin a cikin Musnad na Ahmad da Sunanin Nasa'i da Sunanin Darimi. Haka nan an Uqba ibn Amir inda Nasa'i. Akwai irin wannan hadisi a Sunanin Nasa'i daga Uqba ibn Amir, Allah ya kara masa yadda. Yace wa an Rashid ibn Hubaysh inda Ahmad, haka nan daga Rashid ibn Hubaysh a cikin Musnad na Imam Ahmad, rijaluhu thiqatun, wa qala al-Munziri fi at-Targhib isnaduhu hasan, wa fihi az-ziyadatu wa hiya fi hadith Ubadah inda at-Tayalisi wa Ahmad. Wa an Jabir ibn Atik ya'ti lafzuhu fi al-faqrati al-atiyah. Al-hadiyata ashara, abu na 11, wasaniyata ashara da na 12, almautu bil haraq wa zatal jambi, mutuwa da gobara da kuma mutuwa da ciwon da ake kira da suna zatul jambi. To shi ma duk wannan shahada ce. Yace wa fihi ahadith, akwai hadisai da suka nuna duk wanda wuta ta ci shi ya mutu to yayi shahada. Sannan duk wanda ya mutu da ciwon da ake kira zatul jambi shi ma yayi shahada. Yace ashharuha an Jabir ibn Atik marfu'an, ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, manzo Allah ya ce ash-shuhada'u sab'atun, manzo Allah ya ce shahidai guda bakwai ne, siwal qatl fi sabilillah, idan aka cire wanda ya mutu a tafarkin Allah, al-mat'unu shahidun, wanda ya mutu lokacin annoba yayi shahada, wal gharaqu shahidun, wanda ruwa ya ci yayi shahada, wa sahibu zatal jambi ko zatil jambi shahidun, wanda ciwon zatul jambi ya kashe shi yayi shahada, wal mat'unu shahidun, wanda ciwon ciki ya kashe shi yayi shahada, wal haraqu shahidun, gobara shahada ce, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazi yamutu tahta al hadmi shahidun, wanda ya mutu a rusau gini ya rufta masa yayi shahada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu tamutu bi jam'in shahidatun, mace ta mutu da ɗanta a cikinta ta yi shahada. To gobara ita ma shahada ce. Waɗanda suka mutu da gobara sun yi kyakkyawar cikawa, sun yi shahada. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Ƴan uwanmu musulmi da suka rasa rayukansu a Majiya, gobarar da ta faru jiya ne ko shekaran jiya? Shekaran jiya da daddare ko? To su ma muna addu'a Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Shahada ce. Amma a daina irin wannan gangancin. Babu shakka an yi ganganci, tunda wannan abu ai ba shine farau ba. Irin wannan ya faru a lokuta daban-daban, a shekaru daban-daban irin wannan ya faru. A ce tankar mai ta faɗi, mutane wai sun tafi suna ɗiban fetur da tankar mai lokacin da ta faɗi, kuma wuta ta kama a yi asarar rayuka. Wannan ba shine na farko ba. Ko shine na farko? Ba shine na farko ba. Ya faru da yawa. To ya kamata ya zama darasi. Kamata ya zama darasi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.